Mace biyar tana gaggaba ta gare shi, ana ta yawo ta ƙi sakin yaron, sai da ta mashi wagga illa ga kunci na. Abin da ta da ni ƙara na kawo ta abokiyar zamana daga muna sa in sani da ita na kuɗi, ta bani kuɗi na. Kawai yaro yana shigowa yana cewa dan Allah mama rabu da ita ki ƙyale ta. Kawai sai ta farma ɗana ta mashi wannan aiki.
Ina mitan mai aikin mitan mai?
Cizo ne ga yanan ne ga fuska ta.
Ina yake?
Ga shi nan ga kunci ne.
To lokacin da abu kice me sila abun mafarin dish?
Kuɗi ne nake biyar ta nan mata magana, ni ce ta bani kuɗi na. Shi asila abun.
Da kici ta baki kuɗin ki?
Eh.
Sai ta ce miki mi?
Sai ta ce ba ta da su. Sai ni ce mata zuwa gobe Lahadi zuwa ran Monday ina son in kai kuɗin. Ta ce ba ta da su kuma ba ta bayarwa. Abun da ma aka kawo mani daga garinsu sai ta sa an bar kawo shi.
Ina garin su?
Nan gama giwa.
Maradun.
Eh.
Ina jin ki.
Sai ni ce to in dai gidanku an ka kawo man abu, to ki sa daga yau gada a ƙara kawo man. To ana nan muna calin da ni da ita, sai yaro ya shigo. Sai ya ce mama dan Allah ƙyale ta, rabu da ita. To ni ina nan yaro ya wuce, kawai sai ni ji kukan yaro can, ashe ta bi yaron ta kaha mashi wanga hawu. Mace biyar tana gaggaba ta gare shi, ana ta yawo ta ƙi sakin yaron, sai da ta mashi wagga illa ga kunci na.
To da baki ta cije shi koko dai da hannu?
Da baki ta cije shi.
Yanzu nan cizo ne da baki?
Cizo ne.
To lokacin da ta cije shi, akwai wani mataki da kika ɗauka?
Eh. Da na so in rama mashi, sai an ka hana ni, an ka ce in ƙyale ta ga in rama mashi saboda ba a san irin illan ni kuma da zan mata ba.
Ina baban shi?
Baban shi yana nan.
Lokacin da abin ya faru ya sani?
A'a, bai sani ba, baya nan.
Bai dawo ba?
Eh, bai dawo ba.
Bai dawo ya ga matsalar ba?
A'a, da ya dawo ya gani, ni dai bai tambaye ni ba gaskiya har bisa haza yanzu ya ce mi ya haɗa ni da ita ta mashi wanga aiki.
Kuma ke baki gaya mai ba?
Eh, ni ban mashi magana ba.
Kuma ya san cewa ita mai abin?
Ya san cewa tun da abokina ya kira shi ya gaya mashi.
To yanzu an kai shi asibiti?
A'a, ban kai shi asibiti ba. Ga jiya, ga shekaran jiya dai na buga ina gaya ma uban, nace yaron gafa ga yana mun kuka wurin yana mashi zafi. Zan kai shi asibiti a rubuto mashi magani ya saye. Na buga mai daga jin na yi haka sai ya kashe waya ta.
To yanzu ga ki a ofishin da ya kare haƙƙin ɗan adam, me yake buƙata?
Ni yanzu abin da nake buƙata, a ja mana haƙƙin a yi mata magana. Ko da wani abu tun da har muna gida guda, kuma yaro da yaro dai ko ana faɗa. Tun da suna tare ba ka hana yaro tsakanin ɗiyana da ɗiyanta suna wasa. Ni dai muradi na kawai don Allah ta ba farman ɗiya. Ko da ina abu ni da ita ne mu tsaya tsakanin mu muyi, amma a basa ɗiya ciki.
Shikenan abin da ke ba da ku?
A'a, sannan shi kuma baban shi, ni kaga yanzu ga lokacin da an kai abun, na tahi in kai shi can wurin yayata ta ga abun da an kai mashi. Ko da ni dawo shi uban ya samu kulli ya rufe man ɗaki na. To da ni dawo sai na ɓalla kwaɗon mun ka shiga da ni da yara mun ka kwanta. To a gyan kuma shekaran jiya ya dawo ya kwashe duk kayan cikin ɗaki na. To ni yanzu ban san abun da yake nuhin zamana da shi ba. Sannan kuma akwai kuɗaɗen da aka biya ta na abincinmu tun bayan sallah ƙarama 22,000, har yanzu bai ba da waɗannan kuɗin ba, ina biya ta bai ba da ba.